Gwamnatin ƙasar Nijar da kuma gwamnatin Najeriya sun yi alƙawarin kawo ƙarshen ta'addancin ɗan bindiga daɗi Bello Turji, wanda a yanzu haka suke ɗaurawa Bello Turjin mummunar mataki, mummunan kuma hari a dangane da yanayin yadda suke ganin ya addabe su, wanda yanzu haka suka fitar da sanarwar cewa za su fara yaƙarsa ta ko'ina. Yanzu dai haka hankalin Bello Turji ya tashi. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Kasancewar ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya waɗansu suna ganin ba a jituwa, to fa lalle ana jituwa ta ɓangaren yaƙar ta'addanci. Wanda a yanzu abin da Bello Turji yake ya fara isar al'ummar ƙasar Najeriya. Wanda kuma tuni dama su al'ummar ƙasar Nijar sun harsala da Bello Turji tun lokacin da aka ce shi kansa Kacalla an kashe shi, wanda kuma suka zo suka ƙaryata gwamnatin ƙasar Nijar. Suka zage shugabannin ƙasar Nijar, sannan suka ce suna masu umarta da kuma bawa matasan ƙasar Nijar shawara cewar su ɗauki makamai. Duba da ana cin zarafinsu, haka zalika ana kashe masa al'umma babu ji babu gani. Su ɗau makamai kamar yadda su ma suka ɗau makamai, domin wannan shine cikakken riba su da kuma damar su. In ba haka ba, su sani ba su da wata 'yanci a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda gwamnatin ƙasar Nijar wannan kira da Bello Turji ya tun a lokacin ya yi matuƙar yi mata ciwo, shi yasa take ciki da Bello Turji. Wanda a yanzu haka ake ganin cewa lalle babu shakka Bello Turji sai an ɗau babban hukunci a kansa, haka zalika sai an mayan mai da babban martani duba da yanayin yadda yake yi a ƙasar Najeriya da kuma Nijar. Kasancewar kwanan nan Bello Turji ya wasu abubuwa munana a cikin ƙasar Najeriya, wanda hakan ya harsala shugabannin ƙasashen guda biyu suka ga dole sai sun kawo ƙarshensa, in ba haka ba in suka bar shi ya ci gaba da rayuwa to ya zama barazana ga su ma kansu gwamnatinsu, wanda dama sun ga ya fara taɓa gwamnatin, shi yasa aka fara yunƙurin ɗaukar mataki. Wanda a yanzu haka dai Bello Turji ya ƙona motocin sojoji guda biyu bayan kisan sarkin Gobir da ya yi. Lalle babu shakka wannan laifuka ne waɗanda Bello Turji shi aikata su da hannunsa, wanda kuma yanzu haka akan hakan gwamnatocin guda biyu za su yanke mai hukunci na yaƙarsa ba ƙaƙƙautawa. Lalle babu shakka waɗansu mutanen sun yi murna da fitar da wannan sanarwa, waɗansu kuma suna cewa Allah ya sa da gaske ne wannan lamari zai faru. Sai dai a yanzu haka za mu ci gaba da yi masa addu'a kan a yaƙe shi, wanda a yanzu shi kuma Bello Turji marasa ta ɗauri ruwa tuni. To kafin dai mu ƙara jin menene abin da za su ƙara saki a dangane da labaran, masu mu na yau da kullum duka duka anan za mu ƙarƙare. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jaka AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.